Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. A ɓangaren Hafsa kuwa, har Abdullahi ya dawo ya same ta bata yi girki ba, kuma ko wanka bata sake ba, tun kayan shirin zuwa Kaduna barka ne a jikinta. Bayan sallar isha'i ya dawo, ko da ya shigo Amir ya yi bacci, sai Amira ta rugo da gudu tana masa oyoyo. Ya tarbe ta, ya ɗauke ta yana tambayar ta Amir, ta ce ai yayi bacci. Sun ƙaraso tsakiyar falon inda Hafsa ke zaune tana latsa wayarta. Amira ta ce, "Abba, ina jin yunwa." Kai tsaye Abdullahi ya kalli Hafsa cikin mamaki yana faɗin, "Baki girki ba ne? Amira ke kukan yunwa fa kina jinta." Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Ban girka ba." Ga lalaye yana kallon ta kafin ya ce, "Saboda mene?" Kai tsaye Hafsa ta ce, "Babu komai, kawai ra'ayi." Shi ya mamanta abin da ya faru da safe. Cikin kulawa ya ce, "Baki da lafiya ne?" Kai ta girgiza masa kafin ta ce, "Lafiya ta kalau." Jin haka yasa ya gane rainin wayo ne kawai. Kawai sai ya kaɗa kai ya sauke Amira yana faɗin, "Kin ga mamata, bar na fita na siyo miki abinci, ban riƙo muku komai ba." Sauke ta yayi lokaci ɗaya yana barin falon. Tana jin sa ya ƙara fita da mashin ɗin nasa ba tare da ma ya ƙara kallon ɓangaren da take ba. Tana nan zaune har ya dawo ɗauke da ledoji guda biyu. Ko da ya dawo Amira ta yi bacci. Tashin ta yayi ya bata leda mai ɗauke da gasasshiyar kaza, sai ta kai ɗin jalof ɗin shinkafa, sai kuma fara. Sai da ya bawa Amira abincin ta ci ta ƙoshi, kana ya ci sauran, ya tada ita ya kai ta ban ɗaki ta yi fitsari, ta wanke hannuwanta da bakinta. Da kansa ya kai ta ɗakin su ita da Amir wanda ya riga ta yin bacci. Hafsa na zaune ya zo ya wuce ta, ko kallo bata ishe shi ba, ita ma haka bata ƙara bi ta kansa ba, sai ma ta kishin gide kamar mai yin bacci saboda bacin ran abin da ya yi mata. Haka kurum ta ji ba za ta iya control ɗin fushinta akan ƙarfin ikon da Abdallah ke nuna mata ba. Sai wajen ƙarfe 12 na dare kana ta miƙe ta tattara ledojin da suka bar su a nan tsakar ɗakin, ko kazar ba su cinye ba da shinkafar. Ta kwashe komai ta kai kicin ta saka a cikin firij, kana ta rufe kicin ɗin ta dawo ɗaki ta kashe wutar waje ta kashe ta falo. Lokaci ɗaya kuma ta kulle ƙofar falon. Ɗakin su Amira ta shiga ta gyara musu kwanciya haɗi da yi musu addu'a. Kana ta fito ta shiga bedroom ɗinsu ta same shi tuni ya daɗe da yin barcinsa. Mamaki ne ya kama ta, wato ita ke kiɗanta tana rawarta bai ma damu ba. Kwafa ta yi ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, sannan ta ɗauro alwala ta zo ta yi shafa'i da wuturi. Ta ɗauko filo ta jefa a ƙasa ta kwanta bayan ta ɗauki blanket ta rufa da shi. Da asuba da Abdullahi ya tashi ga Hafsa a ƙasan kafet tana barci, murmushin takaici yayi a cikin ransa kuma yana faɗin, "Zan koya miki hankali, Hafsa." Ko kallon ta bai yi ba ya shiga ban ɗaki yayi wanka tare da ɗauro alwala, ya zo ya saka jallabiya ya tsallake Hafsa zuwa masallaci. Sai bayan ya fita ne Hafsa ta tashi ita ma ta shiga ta yi wanka ta zo ta tada sallah. Ganin har wasu masallatan sun tada sallah. Bai dawo masallaci da wuri ba sai da haske ya bayyana. Ko da ya dawo ta gama komai, hatta Samira sun shirya. Jiransa kaɗai suke yi, shi ma sama sama ya shirya ya kwashe su zuwa makaranta. Daga nan ya wuce wajen aiki. Haka zaman nasu ya kasance. Hafsa ita ta ɗauko tsiyan, sai Abdullahi ya nuna mata ya fi ta sanin kan tsiya. Shi ma kawai ya fita batunta ya yi banza da ita, bai ma nuna ya san me take wa fushi ba. Dole kanwar naki Hafsa ta watsar da tsiyan nata, ganin uban gayyar dai ba zai kalle ta ba, ballantana ya bata haƙuri. Ranar da ta fara gaishe shi da safe, kafin ya amsa sai da ya murmusa sannan ya ce, "Lafiya lau Hausi, kin gama gaba da ni?" Shagwabe masa kawai ta yi tare da hararsa, bata ce komai ba. Shi ma kawai sai ya biye mata kamar babu abin da ya faru. Ganin haka yasa Hafsa ta sakankance cewa Abdullahi zai bar ta zuwa suna. Ana yi gobe suna, Subaya ta kira ta a waya tana gaya mata cewa gobe ne za su tafi sunan, saboda mama ta ce su tsaya su tafawa da anti Zanniratin sako. Ta ce mata saɗa a gidan mama gobe da misalin ƙarfe 8 na safe. Nan suka yi sallama. Nan take Hafsa ta kira Ammi tana faɗa mata, ita ma kuma ta ce za ta turo direba da sako ya kawo mata ta kai wa Zanniratin idan ta samu lokaci ko bayan suna Hafsan za ta raka ta ta je ta yi mata barka. Zuwa yamma Ammi ta aiko da saƙon atamfofi guda biyu masu kyau da tsada, sai babban pampas mai guda 50 da rigar yarinya mai kyau. Ita kanta Hafsan ta ji daɗi, ta ce ta huta siyan wani abu sai kawai ta ce ita da Ammi, kuma daman ta sani har da natan Ammi ta haɗo, sanin ba wata sana'a take yi ba, duk da babu abin da ta nema ta rasa a gidan Abdullahi. Abdullahi na dawowa ta kwaso kayan ta nuna masa, ya karɓa ya gani yayi godiya. Nan yake gaya mata ya bawa mama 15,000 ta haɗa ta siya wa Zannira wani abu sai a kai mata da shi da nasa da na Hafsan. Nan ta yi masa godiya, bata gaya masa zuwa zancen suna gobe ba, sai da za su kwanta kana ta gaya masa. Bai ce mata komai ba, ya ce Allah ya kai mu. Da safe bayan ta gama shiryawa, a ranar ma ba shine ya kai su Amira makaranta ba, mai mashin ɗinsu ya kira ya kai su.
Yana kallon Hafsa tana ta shiryawa, sai da ta gama shirya kayanta a cikin ƙaramin akwatinta na kayanta kala ɗaya da hijabi wanda za ta sauya na gobe, sai saƙon Ammi. Abdullahi ma shirin fita yake yi domin ya gaya mata za a fara ginin gidansa na GRA, domin har an kawo siminti da bulo da ƙasa tun shekaran jiya. Zai fara biyawa ya yi magana da ma'aikatan kafin ya wuce wajen aiki. Subai'atu sai kira take yi tana faɗin, "Hafsa ta yi sauri, ga ta nan a gidan mama." Sai da ya bari ta saka hijabi kana ya kalle ta yana faɗin, "Wai ina zaki je ne na ga kina saka hijabi?" Cikin dariya Hafsa ta ce, "Yau ne fa sunan Zannira, baka ga Subai'a sai kira na take yi ba? Suna gidan mama suna jira na." Kai tsaye ya ce mata, "Awu, kin gama fushin da ni ne?" Ya faɗa yana kallanta. Jin haka yasa jikinta yayi sanyi, ta yi galala tana kallon sa. Yana saka takalminsa sawu ciki yake faɗin, "Babu inda zaki je, tunda har ni nan zan hana ki abin da iko na ne, amma ki nuna min ban yi daidai ba, ki ɗauki gaba da ni na kwanaki, ki daina dafa abinci, kina yi wa 'ya'yanmu horo da yunwa saboda ni ne na haife su ko?" Ya faɗa yana miƙewa. Ido ya sakar mata ganin har hawayen idanuwanta sun fara zubowa. Cikin ɓacin rai ya ci gaba da faɗin, "Ƙyale ki nayi, na ga iya gudun ruwanki, na ga inda ƙarshen tsiyanki zai kai, ashe babu inda zai kai ɗin. Na bari ne dama sai kin gama naki ni kuma na fara nawa. Suna ne ba za ki je ba, sai na gani tsakanin Hafsa da Abdullahi wane ne ke auren wani." Yana gama faɗin haka ya kwashi jakarsa da makullin mashin ɗinsa ya fice yana faɗin, "Yau ma ki ɗauki gabar da ni, kar ki dafa komai kuma ki bar yaran nan da yunwa, kin ji?" Daga haka ya fice ya bar ta nan tsaye tana tsiyayar da hawaye. Tana jin sa ya fito da mashin ɗinsa ya fice. Bata san sadda wani kukan bakin ciki ya tarnake ta ba. Ta faɗa kan gado kawai ta saki kuka wiwi kamar ƙaramar yarinya. Wani bakin ciki da takaici na cin ranta da zuciyarta. Tana cikin kukan ne ta ji ƙarar wayarta. Ta ɗago kanta shaɓe-shaɓe da hawaye, ta jawo jakarta inda ta saka wayar tata, ta buɗe ta ɗauko, sai ta ga Ammi ne ke kiranta. Da sauri ta ɗaga kiran. Ammi daga ɗaya ɓangaren tana faɗin, "Hafsa, kun tafin ne?" Jin haka yasa wani kukan ya ƙara zuwar wa Hafsa. Kawai sai ta sakarwa Ammi kuka. Cikin firgici da tashin hankali Ammi ke faɗin, "Inna lillahi, Hafsa, menene kuma ya faru? Ina Abdullahi? Ko wani abu ne ya faru da ku?" Duka tare Ammi ta jero mata waɗannan tambayoyi, amma Hafsa ta kasa magana saboda kuka. Cikin tsawa Ammi ta ce, "Da Allah ki yi magana, lafiya kike wa mutane kuka?" Jin haka yasa Hafsa ta ce, "Ammi, ya hana ni zuwa sunan ne." Ta faɗa cikin shashshekar kuka. Wani ƙaramin tsaki Ammi ta ja tana faɗin, "To shine kuma abin kuka? Ni farikin sa gabana ya faɗi wallahi. Allah ya sa daɗin ku yana barci. Kila da sai ki sa jininsa ya hau idan ya ji wannan kukan naki." Cikin kuka Hafsa ta fara faɗin, "Ammi, ranar fa haka ya hana ni zuwa barka, yau ma har na shirya ya ce ba zan je ba." Ammi ta ce, "To sai me? Sai me idan ya hana ki? Ina ce ba kanwarsa bace da suke uba ɗaya? Ya fi ki son ki je wurin ƴan uwansa, tunda kuma ya hana ki ai sai ki yi haƙuri ki zauna. Ranar da ya lamunce miki sai ki tafi, Hafsa." Cikin takaici Hafsa ta ce, "Haba Ammi, su Subaya na can gidan mama suna jira na, kuma kowa zai je. Ammi, sai ni kaɗai ce kawai zai hana ni?" Ammi ta ce, "Tsiyana da ke sakarci maman Hamza na. Suna ya fi mijinki ne, kuma na tabbatar wani laifin kika yi masa shi yasa ya hana ki zuwa sunan ko?" Shiru Hafsa ta yi ta ki magana. Jin haka yasa Ammi ta ce, "Ni yayi na sani, wai me yasa Hafsa wani lokacin kin cika wauta ne? Kar fa ki manta ke matar aure ce wacce ke ƙarƙashin mijinta. A kullum ina gaya miki aljannar ki tana ƙarƙashin kafar mijinki ne, sai ya daga zaki shiga. Kuma aure bautar Allah ne, kuma shi aure dan haƙuri ne. Kin ga idan kika ce ba za ki yi haƙuri ba, wallahi za ki sha wahala ne kawai, Hafsa." Tura baki Hafsa ta yi kafin ta ce, "To ni Ammi, wai me nake yi masa? Iya biyayya wallahi ina yi da haƙurin da kika ce." Ammi ta ce, "To idan kina yi me na kuka saboda ya ce ba za ki suna ba? In kina yi sai ki yi haƙuri kawai, ki share hawayenki, dama ai aure ya gaji haka." Cikin marere cewa Hafsa ta ce, "To dan Allah Ammi, ki kira shi ki roƙe shi dan Allah da Annabi ya bar ni naje." Ammi ta riƙe baki tana faɗin, "Ni jikar Hadiza, rufa min asiri, Abdullahi na gani na da kima, ina ruwana da shiga hurumin da ba nawa ba. Yanzu ba mu da iko akan ki Hausi. Kin bar ƙarƙashin ikonmu tun ranar da igiya uku ta hau kanki, kika bar ƙarƙashin mu zuwa ƙarƙashin mijinki, saboda haka ya fi mu iko da ke." Bakin Hafsa kamar ya faɗo ta ce, "Kai Ammi, yanzu dai ba za ki kira shi ba ko?" Ammi ta ce, "A'a wallahi, ƙarya da ciwo, na kira shi da ce masa mi? Haka kurum dan jawa kai raini da lalacewa sai na kira shi na yi masa magana akan abin da yake da iko a kansa? Ko babanki ya ji labari sai ya ɓata miki rai. Baki san kwanciyar hankalinsa da nawa yana da nasaba da kowaccen ku tana zaune lafiya a gidan mijinta ba ne? Kuma dukkaninku kun yi sa'ar mazaje na gari 'yan albarka da dangin miji na gari. Nan shekaran jiya Abdullahi ya zo yana gaya wa babanki ya sai fili a GRA har zai fara gini. Dukkaninmu muka saka masa albarka. Kin san an yi?" Ta ƙara shafaɗa da sigar tambaya. Hafsa ta ce, "Ban sani ba Ammi." Ammi ta ce, "To ina laifinsa? Ki yi maza ki share hawayenki, ki.
Ki kira su ki ce su tafi, ba za ki samu damar zuwa ba. Idan ya dawo kuma ki lallaɓa shi, idan ya bar ki bayan suna sai ki raka ni mu je mu yi mata wuni mu dawo. Hafsa ta ce, shikenan Ammi, na gode, ki gaishe da daɗin idan ya tashi. Anti Hadiza dai shiru bata haihu ba ko? Ammi na dariya ta ce, sai ki kira ta ki ce mata ta ki haihuwa. Ina ga cikinta da saura, bai wuce wata 8 ba fa, girman ciki ne kawai da ita. Hafsa ta ce, na kosa ta haihu na je Kano, na rabu da zuwa Kano. Ammi, tun san da Hadiza ta dawo daga Saudiya ban je ba. Ammi ta ce, to shine me, ba kuna waya da juna ba? Hafsa ta ce, eh Ammi. Ammi ta ce, to ban ga abin damuwa ba. Kowa ya zauna a gidan aurensa ya ci gaba da bautar aure. Baki kawai Hafsa ta turo, Ammi kuma ta fara faɗin autan Zinariya, autan Hamza, kuma autan maman Hamza, kuma kanwar Hadiza ko Hausi. Jin kirarin Ammi yasa Hafsa ta manta da bacin ranta ta shiga dariya. Ammi bata kashe wayarta ba sai da ta tabbatar da Hafsa ta saki ranta. Suna gama waya da Ammi, Hafsa ta ci karo da kiran Subai'atu wajen guda biyar lokacin tana waya. Da sauri ta kira ta, tana ɗaga kiran Subai'atu ta ce, wai gimbiya matar ya Abdullahi, ko kin fasa zuwa ne? Ke fa muke ta jira har yanzu baki ƙaraso ba. Cikin sanyin murya Hafsa ta ce, ku tafi kawai Subai'a, ba zan samu zuwa ba. Cikin mamaki Subai'a ta ce, ban gane mu tafi ba kawai, ko ya Abdullahi ya hana ki ne? Hafsa ta ce, eh, ya ce ba za ni ba, kawai ku tafi, idan kun je ku gaishe ta. Ku yi haƙuri da ɓata muku lokacin da na yi, kuma don Allah idan za ku iya ku biyo ku karɓi saƙon Ammi ku kai wa Zanniran. Subai'a ta yi ƙaramin tsaki kafin ta ce, ban san me yasa ya Abdullahi yake irin haka ba sam. Hafsa dai shiru ta yi, bata yi magana ba. Subai'a ta ce, shikenan, inda yiwuwa za mu biyo, baya dai kyautawa wallahi. Tana ji mama na tambayar me ya faru, Subai'a na faɗa mata yadda Hafsan ta faɗa mata. Bata tsaya jin me mama ke cewa ba, ta kashe wayar ta kawai. Tana nan zaune har su Subai'a suka ƙaraso, basu wani tsaya ba ta ba su saƙon Ammi da ₦3,000 a cikin kuɗinta da take da shi, ta ce su kai wa Zanniran. Har waje ta raka su. Ita da direban Mahmud ne, sai Jidda da Inna Abu, sai kuma Inna Talatu wata kanwar mama ce. Tana ɗaga musu hannu suka kulewa ganinta. Kana ta koma cikin gida. Ta shiga falonta kenan wayarta ta sake neman agaji. Tana dubawa ta ga Umman Sadiq ce. Ta ɗaga suka gaisa. Kana Umman Sadiq ke tambayar Hafsa ya suna. Hafsa ta ce bata je ba ai tana gida. Cikin mamaki Umman Sadiq ke faɗin, kina gida? To saboda mene baki je sunan ba? Ko ba yau bane sunan Zanneratin? Hafsa ta ce, yau ne Umma. Har na shirya sai ya ce wai bai yarda na je ba. Su Subai'atu ma sun wuce tun ɗazu. Umman Sadiq bata jira cewar Hafsa ba, kawai ta yanke kiran ta kira Abdullahi. Lokacin yana ofis yana tsaka da aiki ya ga kiran Umman Sadiq. Bayan ya ɗaga sun gaisa, kai tsaye ta ce, me yasa kake tauye yarinyar nan ne Abdullahi? Jin tambayar nata yayi ta masa wani bambara kwai. Cikin mamaki ya ce, wace yarinyar kuma Umma? Cikin takaici ta ce, kaniyar ka nace ka ji ko? Nace ka ci gidanku Abdullahi. Jin haka yasa ya nutsu yana sosa kansa. Cikin lallashi ya ce, Umma ki haƙuri dan Allah, ban gane inda maganar ki ta dosa bane. Umman Sadiq ta ce, me dalilin ka na hana Hafsatu zuwa wajen sunan Zannira, kowa ya tafi sai ita kaɗai? Jin haka yasa ya gane bakin zaren, ransa ya ɓaci sosai, wato ƙararsa Hafsa ta kai kenan lallai ma. Cikin saukar da kai ya ce, Umma ki ƙyale Hafsa, ta fara raina ni ne. Umman Sadiq ta ce, to kai waye da ba za a raina ka ba? Ka fita daga idona na rufe Abdullahi. Banda mugunta sai ka hana ta zuwa suna, sunan ma na yar uwarka, kowa ya tafi sai ita kaɗai. Kansa na ƙasa ya ce, ki yi haƙuri Umma. Bata damu ba ta ce, ba wai maganar haƙuri ba ne, ka yi maza maza ka kira ta a waya ka ba ta izinin tafiya yanzun nan kafin 'yan tafiyar su yi mata nisa, ka ji ma na gaya maka. Ransa a matuƙar ɓace ya ce, na ji Umma, shikenan zan yi yadda kika ce. Yanke kiran kawai ta yi, shi ko ya wayar da kallo yana sauke numfashi a cikin ransa kuma yana ayyana yadda Hafsa ta fara ganin gadon barcinsa har da zai hana ta zuwa waje ta kira Umma ta kai ƙararsa. Ita kuwa Hafsa bata san aikin da Umman Sadiq ta yi ba, tana zaune tana latsa-latsan wayar ta sai ga kiran Abdullahi. Ai da ta gani sai da gabanta ya faɗi, da sauri ta ɗaga, ko sallamar ta bai amsa mata ba ya ce mata, kin kyauta tunda bakinki ya iya kai ƙarana, sai ki shirya ki tafi, Allah ya kiyaye hanya Hafsatu. Jin haka yasa ta yi kalar tausayi ta ce, wallahi Allah ban kai ƙaranka wajar kowa ba, Umma ce wannan damuwar ki ce, ban ce ki min wani daɗin baki ba, ki shirya ki tafi kawai malama. Ya faɗa yana shirin yanke kiransa. Da sauri ta ce, to don Allah na kwana sai gobe na biyo su mu dawo. Cikin kufulwa ya ce, ba ma kwana ɗaya ba, in za ki iya bari sai ta yaye yarinyar duk ɗaya ne a wajen Abdullahi. Tunda kin nuna ni ban isa da ke ba Hafsa, ai babu kuma abin da zan ƙara cewa, duk abin da kika yanke shi ne daidai. Shiru ta yi ba tare da ta yi magana ba, shi ma bai jira cewar ta ba ya katse kiran. Tsalle ta buga tana murna, nan da nan ta kira Subai'a ta ce, suna ina ne? Ta ce yanzu nan suka wuce ɗan magaji.
Nan Hafsa ta ce, "To su jira ta, gata nan zuwa." Cikin mamaki Subai'a ta ce, "Ya bar ki ne?" Hafsa ta ce, "Eh, Umma ta kira shi. Ku jira ni yanzu nan zan hau a daidaita na zo na same ku." Cikin jin daɗi Subai'a ta ce, "Yawwa, har na ji daɗi wallahi. Direba, dan Allah samu waje ka faka." Dama kayanta na shirye, hijabi kaɗai ta zira, ta ɗauki jakarta da kiɗin gidan, sai ƙaramar jakarta na tafiya, ta rarrafe ko ina. Tana kulle gidan ne sai ga almajirin ta Yunusa ya zo. Kuɗi ta bashi ta ce ba ta nan, sai gobe za ta dawo. Tana fitowa ta samu mai adaidaita ta ce ya fara kai ta gidan mama. Allah ya sa tana da kuɗi a hannunta, ta ɗebo su duka. Gidan mama ya kai ta, ta bata makullin gidan. Ita kanta mama ta ji daɗi da ta ga Hafsa za ta je. A gurguje ta yi mata sallama ta fice. Tana cikin adaidaita ta kira Abdullahi, kamar ba zai ɗaga ba sai ta kusa yankewa, kana ya ɗaga yana faɗin, "Lafiya?" Cikin sanyin murya Hafsa ta ce, "Dama zan ce ne dan Allah ka kira mai mashin ɗin su Amira, ka ce idan ya ɗauko su ya kai su gidan Ammi, tunda gidan mama babu kowa, ita kaɗai ce, kuma za su dame ta ne kawai, gara su je gidan Ammi kafin goben." Ba tare da ya tanka ba kawai ya katse kiran. Ba ta yi mamaki ba ta mai da wayar ta jaka, a ranta kuma ta ce, ko ma dai menene, idan ta dawo sai su ɗora. Cikin lokaci kaɗan ta isa Ɗan Magaji, sai ga ta har wajen da suka yi fakin. Tana zuwa ta sallama mai adaidaita sahu. Subai'a ta rungume ta tana faɗin, "Har na ji daɗin ganin ki ƙawata." Dariya kawai Hafsa ta yi suka shiga mota. Inna Talatu na ta yi mata barka. Jidda kuwa faɗi take, "Wallahi darajar Umma kika ci, Anta Hafsa, amma bayan ita da mama babu wanda ke iya kaucewa umarnin ya Abdullahi." Hafsa na dariya ta ce, "Na sani, sai na dawo za mu ɗora da shi." Subai'a ta ce, "Babu komai, da yake ma kun fi kusa kuma kin san halin kayan naki, zaki gyaro ta ne." Murmushi kawai Hafsa ta yi a cikin ranta tana faɗin, wake sabo da halin Abdullahi, a kullum ikonsa ƙara yawa yake yi. Daga haka suka bar maganar suka faɗa hirarsu. Shi kuwa direba yana ta aikin zuga gudu akan hanyar Kaduna. Misalin ƙarfe 11 da wani abu suka isa Kaduna, unguwar Sarki, inda gidan mijin Zannira yake. Wani katon gida ne mai kyau da tsari, da yake mijin nata babban injiniya ne. Lokacin da Zannira ta ga Hafsa ta yi mamaki, cikin farin ciki ta rungume ta tana faɗin, "Oyoyo ga Anta Hafsa," ta faɗa cikin murna da farin ciki. Subai'a ta ce, Allah dai yayi za ta zo sunan, amma ai gogon hana ta yayi." Baki Zannira ta riƙe tana kallon Hafsa wacce ke dariya ƙasa ƙasa. Cikin mamaki ta ce, "Eh, shi yaya Abdullahi ne ya hana ta zuwa gidana?" Subai'a ta ce, "Kina mamaki ne? Kaɗan daga ƙaramin aikinsa ne, ke ma kin sani." Kai kawai Zannira ta kama tana faɗin, "Kai, wannan yayan namu sai Allah da ya halicce shi." Mariya ce ta ƙaraso tana musu sanda zuwa ta ce, "Shikenan kuwa Anti Zannira," ta faɗa tana dariya. Zama suka yi saman kujerun falon aka fara gaggaisawa. Jidda kuma ta shigo da ledar kayan da suka zo da shi na kayan sunan da mama ta siya wa Zannira da wanda mutane suka aiko da shi, sai kuma kuɗaɗen da ya Abdullahi ya bata, sai yaji da ganyen wanka. Gidan babu wasu mutane, ƙannen mijinta ne kawai, sai matar da ke mata wanka, sai Mariya, sai wata makociyarsu, sai su da suka zo a yanzu. Abinci kuma a can gidan iyayen mijin aka yi shi. Sun iso babu daɗewa sai ga matan ƙannen shi da na yayyan shi da yarsa guda ɗaya sun iso da kulolin abinci da nasu kayan sunan akwati guda. Nan fa aka haɗe ana ta gaggaisawa da yake duk an san juna. Sai da suka yi sallar azahar kana aka zuzzuba abinci aka ci. Wannan hirarrakin da aka dinga yi shine ya mantar da Hafsa tunanin tsiyar da za su tafka da Abdullahi idan ta koma. Wajen yamma sai ga kiran Ammi, tana ɗagawa ta fara yi mata faɗin, "Kin kyauta Hafsa, sai da kika yi tafiyar ko? Allah ya sa da izinin mijin naki kika tafi." Hafsa ta ce, "Allah Ammi, da izinin sa na tafi, wa ya gaya miki na tafi?" Ammi ta ce, "Mai mashin ɗin sa Amira ne ya kawo su, ya ce wai in ji Abdullahi idan ya ɗauko su ya kawo su nan, ke ba nan kina Kaduna." Hafsa ta yi murmushi tana faɗin, "Eh wallahi Ammi, Allah ya ɗora ni akan sa ya bar ni, yanzu haka ma ga na a gidan Zanniratin." Ammi ta ce, "Shikenan ai tunda ya barki, ina Zanniran? Ba ni ita mu gaisa." Da hanzari Hafsa ta miƙe zuwa ɗakin Zannira, da yake ita da su Subai a suna falo. Da Mariya ta ci karo sai ta miƙa mata wayar tana faɗin, "Kai wa Zannira, Ammi ce." Da sauri ta karɓa ta shiga ciki ta miƙa mata wayar tana faɗin, "Ammin Anta Hafsa ce." Ta karɓa cikin fara'a da farin ciki suka gaisa da Ammi tana faɗin, "Na ga saƙo Ammi, na gode, Allah ya ƙara buɗe." Ammi ta ce, "Babu komai Zannira, zuwa bayan suna insha Allahu zaki ganni. Allah ya raya, ya sunan yarinyar?" Zannira ta ce, "Sunanta Maryam." Ammi ta ce, "Allah ya raya mana Maryam, Allah ya yi mata albarka." Ta amsa da amin. Kana suka yi sallama ta miƙa wa Mariya wayar, ita kuma ta fito ta kawo wa Hafsa. A lokacin ma ta so ta kira Abdullahi sai kuma kawai ta fasa, sanin ko ta kira shi ba lallai ba ne ya ɗaga kiran nata yadda ransa yake a ɓace da ita. Umman Sadiq ta kira suka yi magana har ta bawa su Bai'atu suka gaisa, ta ce ai ta kira Zanniran ma ta mata barka. Zuwa yamma suka tashi suna gyara inda aka bata har zuwa magariba, lokacin duka dangin mijin Zannira sun tafi sai ƙanwarsa guda ɗaya. Yanka kuma dama raguna uku aka yanka tun kafin su iso, sai.
Sai gobe ne za a yayyanka su a soya. Sai bayan sun yi sallar magariba ne suka lura Jidda bata gidan. Subai'atu ta kalli Mariya tana faɗin, "Mariya, ina yarinyar nan ta je ne?" "Na bani ni Subai'atu." Mariya ta ce, "Wallahi ban sani ba anti, ni dai tun bayan la'asar da ta karɓi wayata ban ƙara ganin ta ba." Kanwar mijin Zannira ce ta ce, "Na ga fita fita tun ɗazu, lokacin ma sai kiranta ake a waya tana faɗin ga ta nan zuwa, har tana tambaya ta ina ne Malali GRA." Dukkaninsu salati suka saki lokaci ɗaya, wanda ya fito da Zannira da Inna Talatu daga cikin ɗakin suna tambayar lafiya. Mariya ke maida masa zancen. Dafe kai Zannira ta yi tana faɗin, "Na shiga uku ni Zannira, ina ji da ta sani a Kaduna dan ubanta?" Mariya ta ce, Kina mamaki ne anti? Kila ma sai tafi ki sanin wani wajen. Jidda da kike gani wallahi ba ta jin magana. A gida ya Abdullahi cin ubanta yake yi, yanzu kuma ta ci darajar mama, ta roƙe shi ya barta, shine kuma kin ga ta zo ta samu sa'a. Yanzu haka ba mamaki samarinta ne ta je haɗuwa da su wallahi. Subaya ta ce, "Amma ko idan haka ne Jidda ta ci amanar mu. Mama sai da ta ce mu saka mata ido domin ya Abdullahi ya hana ta zuwa, ita ce ta saka baki ya barta. Amma dan Allah jibi wannan aikin." Ta ƙara shefa ranta a ɓace. Hafs ta ce, "To ku kira lambar Mariyar mana." Jin haka yasa jikin Subaya na rawa, ta ɗauko wayar ta lalubo lambar Mariya ta hau kira. Gashi tana ringin amma ba a ɗagawa. Subaya ta ce, "Shegiyar yarinyar nan bata ɗaga kiran ba." Sai Hafs ta ce, "Bari na kira ta da wayata." Ita ma ta kira ta amma ba a ɗaga ba. Zannira ma ta kira sau huɗu, ita ma ba a ɗaga ba. Nan da nan ransu ya ɓaci. Zannira ta ce, "Bar na kira ya Abdullahi na gaya masa, tunda na lura Jidda zakka ce a cikin gidanmu." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin soyayya.